Wai cikin ƙaya, babi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaji, akwai matsala fa. Jikin Alhaji Lado na bari ya ce, "Yallaɓai, matsala kuma akan mi? Yarinyar ce ta gagare ku samu ne ko yaya?" Alhaji, ba wannan ba ne, yarinya kan muna kan neman ta insha Allah kuma za mu same ta. Matsalar da nake faɗa akan ɗanka take. Harbi ne a dantsan hannunsa, binciken likita ya tabbatar mana kuma jami'an tsaro ne suka harbe sa a wajen. Kuma da alama harbin an yi sa ne bayan awa 11 kafin faruwar rigimarsa da yarinyar. Lallai idan labarin nan ya je kunnen manyan mu, reshe ne zai juye da mujiya, komai kuma zai iya ɓaci. Zubar da ta jika Alhaji Lado ya sa hannu ya sharce harshen sa har sarƙewa yake, ya ce, "Yanzu me ya mafita? Shine ni ma abin da na kasa haɗawa a raina gaskiya." Alhaji Lado ya shiru yana kallon ɗan sandan, sai buga hannunsa da ya dunkule yake cikin ɗayan. Cikin tauna leɓe ya ce, "Ni ga tawa shawarar." "Ina sauraron ka Alhaji," cewar ɗaya daga cikin ɗan sandan. Yana kallon sa. "Me zai hana shi likitan mu ƙara masa kuɗi ya rufe zancen da dabarunsu? Don gaskiya ina son a kamo wannan yarinyar, cikin abokansa sun tabbatar min akwai abin da yarinyar ta gani a ɗakin my son kwana 7 da suka shuɗe. Kwana 5 kafin faruwar wannan abin kenan, sannan rashin kama ta barazana ne a gare mu baki ɗaya." "To Alhaji, ka kawo shawara mai kyau, sai dai matsalar da nake hasashe kar ya zan waɗanda suka harbi yaron ka sun san fuskar sa ko wani abu dangane da shi, hakan ne kawai zai kawo ma shirin mu rashin tasiri." Nan ma shiru Alhaji Lado yayi, zuwa wani lokaci ya saki wani nishi da ƙarfi. Nan ma shiru Alhaji Lado ya yi zuwa na wani lokaci kafin ya saki wani nishi da ƙarfi. Gaba ɗaya ya rasa wani irin tunani kuma zai yana ƙaunar Jazuli. San baya buƙatar rasa shiga shida ma har yanzu bai ma farfaɗo ba cikin hankalinsa. Dan sosai bugun da Bilkisu ta yi masa akai ya shige sa har can cikin kansa. Ba su samu mafita ba a wannan zaman, hakan yasa Alhaji Lado ya ce ɗan sandan ya bashi lokaci zuwa safiya zai yi tunani akai. Jawad da sallama ya shigo falon Shahuda da Mama Ataka da ke zaune, duk suka zuba masa idanu. Yana sanye da ƙananan kaya farare tas gaba ɗaya. Duk da ba na kwalliya ba ne, yayi kyau abinsa, ga wani annuri da cikar haiba kwarjininsa na fitowa a fuskarsa. Babu walwala akan fuskar tasa. Irsina yana gaida Mama Ataka cikin fara'a, ta amsa masa tana tambayar sa ya aikin nasa. Ta kuma dora da korafin rashin zuwan sa gaida su a koda yaushe. Hakuri kai ya bata, ya ja bakin sa ya shiru, bai ko kalli inda Shahuda take ba. Ita kuma Allah bai bata tunanin ta ko gaida shi ba. Shiru falon ya ɗauka na wasu mintuna da ba su gaza 3 ba kafin sallamar Uncle Uwaisu ta katse masa tunani. Ina zama Uncle Bashir shi ma ya shigo, don haka Jagwada ya masa gaisuwa a tare cikin girmamawa. Sai da suka kammala gaishe-gaishen nasu su ma suka yi masa korafi akan rashin ganin sa akai-akai kamar wanda ya saba dai, hakurin ya ba su su ma da tabbatar masa da yanayin aikin sa ne ya kawo hakan. Duk sun nuna gamsuwarsa akan hakan, shi yasa suka saki wancan zancen suka tsunduma maganar da ta tara su game da ƙararsa da Shahuda ta kawo. Hakan ba sabon abu ba ne a wajensa, shi yasa bai ce uffan ba har suka kammala. Ita ma Shahuda aka sa ta ta maimaita komai da ya faru. "Jawad, ka ji abin da matarka ta ce, shin haka ne ko kuwa akwai kuskuren fahimtar ka a ciki?" Guntun murmushi Jawad ya yi cikin natsuwarsa ya ce, "Uncle, ni dai gare ni babu komai, amma tunda ita nata na mata ba daidai ba, ta yi haƙuri akan rashin sani ne." Dukan su sagaɗe suka yi suna kallon sa, duk da dama akwai da yaushe irin wannan zaman ya haɗa amsar da yake ba su kenan, sai ta yau ta fi ƙona ransu. A ɗan fusace Uncle Uwais ya ce, "Jawad, ka daina mana wani ɓoye-ɓoye akan abin da ke faruwa tsakaninka da matarka. Mu dai iyayenku ne ku duka, ba ma jin daɗin yawan matsalolin da ke kunnowa a cikin aurenku. Gashi kai kullum aka zo irin wannan zaman sai ka ce bata yi maka komai ba. Anya kuwa gaskiya kake faɗa?" "Uncle, gaskiya nake faɗa, da sabin wani abu da na faɗa maka." "Wallahi ƙarya kake baby. Ban maka wani abu ba kake cewa na kayi nadamar aure na, wai har ma ba za ka taɓa yafe ma kanka hakan ba." Banza Jawad yi mata, bai tanka ba, yayin da su Mama Ataka suka zuba masa ido su ga idan zai ce wani abu, amma sai suka ji yaƙi cewa komai. "To ka ji abin da ta ce Jawad," Uncle Bashir ya faɗa yana kafe su da idanu. Kamar Jawad ba zai amsa ba, sai kuma ya gyara zaman sa yana kallon Uncle Bashir din. "Uncle, wannan zancen ta ne kawai, ita ta san a inda ta samo shi." Gaba ɗaya ba ƙaramin haushi ne ya turnike zukatansa ba, musamman ma Shahuda da kamar zuciyarta za ta babbake don bakin cikin murɗaɗɗen halin mijin nata. Mama Atika ta yi ƙarfin halin haɗiye nata ƙududin tana ƙwaƙalo murmushin yaƙi. "To shikenan, yanzu duk abar wannan maganar, tunda ya ce shi babu komai, sai ku yi musu nasiha su yi haƙurin zama da juna kamar yadda kowa ke zaune a nasa gidan. Ni dai zan faɗi maka albishir mai gida na Jawad." Dago manyan idanuwansa da suka sake girma saboda ɓacin rai ya kalli kakar tasa, sai dai bai ce komai ba. Ta fada da fara'ar ta tana cewa, "Matarka ce ke ɗauke da cikin wata 1 da wasu kwanaki." Kafe ta da ido Jawad yayi, sai kuma ya janye ya maida kan Shahuda. Baka isa fahimtar farin ciki yayi ba ko kuwa bakin ciki. Shahuda ta katse masa tunani da faɗin, "Ni fa kuma ban kuma."
Kuma bar lasa masa zuma a baki Hajiya, don wannan cikin zan zub da shi ne don ya zo ne akan kuskure, sai nan da shekaru 9 zan sake amsar waninsa lokacin mun cika shekara 10 da aure. Cikin hanzari Uncle Uwaisu da ke kusa da ita ya kai mata duka, kaucewa ce tana kumbura baki. Wai me yasa baki da hankali ne shin Sabura, me ke damun tunaninki ne? Murmushi Jawad ya saki yana katse Uncle Uwaisu da faɗin, Uncle Barta tana da gaskiyar ta ita ma. Haka muka tsara, ba yanzu ne za mu haihu ba saboda gudun kar mu tsufa da wuri. Huda, nawa kike buƙata da zai ishe ki ganin likita da zai zub da cikin? A matakar razani duk suka kalle shi banda Shahuda da daɗi ya lulluɓe ta, babu kunya ta taso daga wajen zaman da ta faɗa masa a jiki tana kankame sa. Duk da ya ji kunyar hakan sai ya basar, shi ma ya ɗan rungumo ta yana bubbuga bayanta. Dago kanta ta yi ta sumbaci goshinta da labbanta tana niyyar kisan ɗinsa, ya kawai da fuskar sa ya ɗan ture ta kaɗan a jikinsa. Wannan abu ya ba musu Mama Ataka matakar kunya, don haka duk suka kawai da kansu gare su. Shahuda koko a jikinta neman maɗar cinyarsu take za ta zauna, ya mata gargaɗi da idanu. Matsawa ta tana wata siririyar dariya da faɗin, "Baby, har yanzu baka waye ba, ai dai matarka ce ni, balle a ce mun yi abu mara kyau, tunda komai ku Hausawa a wajen ku bai da kyau. Kin ci gidanku Sabura." Uncle Bashir ya katse Shahuda cikin mata da kuwa. Ya ci gaba da faɗin, ke yanzu da ƙaniyarki a gaban mu yake faɗar wannan maganar? A hannun kujerar da Jawad yake ta zauna tana dariya, ta makale dantsan hannunsa tana ɗora kanta da kwantar jikin hannun. Ko motsi Jawad bai yi ba, ya kuma fuske abinsa kamar ba shi ta kwanta ma a jiki ba. Rashin mutuncin Shahuda ya wuce dukkan tunanin su Mama Atika, da haka suka ɗauke kansu a kanta. Mama Atika ta ce, kai yanzu nan Jawad da hankalinka zaka biye mata ku zub da kyautar da Allah ya baku? Wani irin aikin banza ne wannan? Wani irin aƙida ne? Ku ba a haihuwa aka haife ku ne? Ki yi haƙuri Hajiya, ni kar ku ga laifi na. Huda ita ce mai ɗauke da cikin nan, sannan ita ce za ta haife sa. Ta rene sa ta bashi tarbiyya, to ta ga ba za ta iya ba, ni me za sa ni takura ta bayan kuma yancin ta ne zaɓa ma kanta duk abin da ta ga ya dace da ita. In har ba ta son ta haihu yanzu, zan goya mata baya ta zub da cikin. Idan kuma za ta haife sa, zan fi kowa jin daɗin hakan. Duk shawarar da ta tsaida ma ta sanar mun. Ya ƙara maganarsa da ƙoƙarin cire ta a jikinsa ya miƙe. Ku yi haƙuri, bara na je dan nan da awa 2 zan sake fita. Ina son na ɗan huta kafin lokacin. Ina son na ɗan huta kafin lokacin. Babu wanda ya iya cewa komai sai Shahuda da ta yi tsigil tana faɗin, "Baby, jira ni mu wuce." Tsaya tan kuwa ta shiga ɗakin Mama Ataka ta ɗago wayar ta fito a gaban sa Uncle Uwaisu. Jawad ya kama hannun Shahuda suka fice abin su. Turka shi, Mama Ataka ta faɗa cikin sauƙi da nauyin ajiyar zuciya. Daga Uncle Uwaisu har Uncle Bashir babu wanda ya iya cewa komai don su lamarin ya fi ƙarfin tunaninsu. A wannan yanayin Hajiya Humaira ta shigo ta iske su ita ma. Suna shiga sashin su Shahuda ta makalkala Jawad tana dariya. Na gode Allah dai ra'ayina ya zo daidai da naka baby na, ina son ka har ma babu adadi. Wani munafikin murmushi ya saki shi ma ya rungume ta, murya can kasan makoshi yake faɗin, duk abin da matata take so ni ma shi nake so, kuma tsarin ki ya burge ni ta wajena. Da sauri Shahuda ta ɗago kanta ta manna bakin su waje ɗaya, babu musu Jawad ya amshe ta hannu biyu. Tun a falon labari ya zo fara canza salo, da ƙyar ya iya ɗaukar ta ido rufe suka haura sama. Ni dai a falo ne zama na gudun gano abin da malam ya hana. Jawad ya sumbaci goshin Shahuda da ke jikinsa. Ya sumbaci goshin Shahida bayan lafawar komai. Shi shaida ne akan ƙoƙarinta na bashi dukkan farin ciki a makwancinsa, halayyar ta da tsarin ta ne kawai matsalarsa, dan ba mu'amalar kwanciya kawai ya dace mace ta kware wajen mijinta ba. Akwai wasu farin ciki da ke girmama danƙon zaman lafiya da ƙarfafa soyayya ga ma'aurata. Mafi yawancinsu a kula da gidan ma ake samun su. Sake matse ta yi cikin jikinsa yana lumshe idanuwansa alamar son yin barci. Bilkisu, har muka gama shigo gidan zuciyata da tunanina ba su gaza wajen cuɗanya game da gidan da na tsinci kaina ba. Kamar yadda na saba na ɗauro alwalar barci har zan kwanta, sai zuciyata ta bani ƙarfin gwiwar miƙa kukana wajen Ubangiji. Hakan ne yasa na shimfiɗa ɗan kwalina na kabbara sallah. Yar ɗabas da Nazi ba sa ɗakin, ban san ina saka makale ba, duk da tare muka shigo cikin gidan. Ina cikin sallah ji shigowar su, duk da hankali na ba akan sai ke ba. Kusan mintuna 2 da shigowar tasu sai nake jin wani nishi nishi tamkar wasu mayu sun ga nama. Ko da na yi sallamar sallah ta ban kalle lesin ba, sai na sake miƙewa na kabbara wata sallar. Kafin na idar ne abin nasu yayi ƙarfin da har wasu wasi ya fara min kutse cikin sallata. Takaitawa ne na yi sallama don son ganin wani hali suka ciki. Ni duk tunani na ko wani ne bai da lafiya a cikin su. Cikin matuƙar razana da firgita na ƙwalla ƙara, kafin wani lokaci jina da gani na duk sun gushe. Yar ɗabas ta ɗan yi ƙoƙarin janye Nazi da ke mamuke da ita don ba ma Bilkisu ɗauke, amma sai Nazi ta sake matse ta tana mata wani salon shedanci da yasa ta mai da hankalinta gare ta. Cikin narkewar murya Nazi ta ce bar ta su yi, ta firgita ne kawai saboda bata taba gani ba, haka har za ta saba ita ma ta fara sha'awar abin a ranta. Bata bari yar da ta ba ta amsa ba, ta haɗa bakin su. Wa iyaz billah, kai can wannan mummunar rayuwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu waɗannan ba su ne har suke iya Bugar ƙirji su kira kansu cikakkun musulmai masu jiran samun aljanna. Su ne suke buƙatar addinin musulunci ya alfahari da su matsayin al'ummarsa. Su ne suke buƙatar 'ya'ya su yi alfahari da su matsayin iyaye. Ya rufe ka wajabta mana tsoronka a zukatanmu, ka hana mu shagala da duniya da kayan cikinta. Allah ka raba mu da asararriyar rayuwa mara amfani. Ban tashi farkawa ba sai da zafin rana ya fara dukan fuskata. Na buɗe idanu da kyar, inda na ganni kwance yasa na tashi zaune a firgice saboda tuna abin da ya faru jiya. Waige-waige na fara yi a cikin ɗakin, gani na ni kaɗai a ciki ne ya saka ni sauke numfashi ina share hawayen da ke ziraro min. Abin da na gani a daren jiya ne kawai ke dawo min cikin idanu da zuciyata. Shigowar Nazi ɗakin ya saka gaba na faɗuwa, na saurin dukar da kaina saboda wata kunya da ta kama ni, su kuwa ma da suka aikata ko a kwalar rigarta. Ina jiyo sautin murmushinta ta zauna kusa da ni. "Oh Bilkisu, menene damuwarki? Idan abin da kika gani jiya ne, kar ya dame ki please, wannan shine yancin ai. Ki gwada harkar nan, zaki ji daɗin ta, uwa uba zaki yi arziki, ki zama hamshakiyar mace a barkwatance a duniya. Dan yanda Allah ya yi miki jiki mai kyau ɗin nan, wallahi abincin manyan hajiyoyi zaki zama." Wa iyazu billah, na faɗa a fusace ina zazzaro manazi idanuwa na da suka yi jajir, ga hawaye na kwarara a cikin su. Cikin nuna ta da ɗan yatsa nake ci gaba da faɗan, "Kar ki sake danganta ni da wannan shaidanancin mai wusar da imani. Ina roƙon Ubangiji na da ya shirye ku kuma zukatan ku su buɗe, tunanin ku ya fara gudana akan bigiran gaskiya. Ku kuwa wace amsa harsunan ku suka tanada wajen ba mu ubangijin ku al'arshi ranar da gabai ke ne kawai za su ba da amsa ba bakuna ba? Wa kuke takama da shi da zai tsaya muku a ranar da rana take gab da kwakwalwar mutum? Wani ƙwarin gwiwa kuke da shi na guje makoma irin ta mutanen Annabi Ludu da suka gushe akan wannan mummunar ɗabi'ar? Wace amsa gare ku akan iyaye yanku da suka sha wahalar baku tarbiyya bayan ɗaukar ciki da haihuwar ku zuwa ciyar da ku da har kuka kai wannan munzalin girman? Wace amsa gare ku ga al'ummar daular musulunci da kuka fito a ciki? Ta yaya kuke tunanin akan alfahari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi da ku kasancewar ku al'ummar sa? Kai can wannan rayuwa ta dabbanci, kai can wannan buri mara amfani, kai can wannan duniya mara dorewa, kai can dukiyar da za ta zame wa mamallakinta da na sani, kai can rufaffiyar zuciyar da bata bambanta kyakkyawa da mummuna, kai can sha'awar da ke tunzura zuciya bisa ɗabi'ar al'adu. Ina ma na tsaya in sanda sun kama ni da ina da ilimi akan sanin tarar da ku a kaddara, da na roki Ubangiji na ya ɗauki ruhi na kafin zuwa na gare ku." Ta fashe da kuka mai tsuma zuciyar mai sauraron ta, harshen ta ya sarke, ta kasa ci gaba da magana. Kan yar dabas da ke bakin ƙofa tsaye da wasu 'yan matan gidan kusan su shida da ke saboda wani irin rawa da zukatansu ke yi akan kalaman Bilkisu, ita kanta Nazi tsigar jikinta sai da ta tashi. Da sauri suka waiga bayansu saboda jin gyaran muryar uwar gida. Babu wanda bai ruɗe ba a cikin su da ganin ta, dan bacin ran da ke fuskar ta kawai ya isa tabbatar musu da ta ji komai akan kalaman Bilkisu. Darewa suka bi suka bata hanya. Cikin takunta na izza da bushewar zuciya ta tura kai cikin ɗakin. Wani wawan mari ta sauke mana a fuska, na dago a razana ina kallon ta. Saukar wani na sake ji kafin na dawo daidai an kuma sauke min wani. Tun ina fahimtar adadin marukan har rudani sa na gaza fahimta. Ji ne kawai an tsungume ni an yi waje da ni, ina kuka da roƙonta amma ta ki saurare na. Ta wata ƙofa da ke a cikin gidan ta bi da ni. Ashe gida ne mai kyau a wajen wanda shine matsayin sashin ta. Ban damu da ƙawatuwar gidan ba, buri na kawai sauka daga jikinta na samu hanyar kuɓuta. Wani makekin ɗaki da ya jiku da kayan more rayuwa ta kai ta jefa ni bisa ban keken gadon da ke ciki, wanda tashin hankalin da nake ciki ba zai bar ni lissafa muku haɗuwarsa ba. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.